Assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallon mu, barkanku da wannan lokaci da kasancewa a cikin wannan sabon bidiyo. Kamar yadda kuka sani, a kowane lokaci idan dama ta zo da ake samun kuɗi da ita, muna kawo muku ita a wannan gida namu. So ga waɗanda suke YouTube channel namu sun ga wannan update wanda mun yi bidiyo a kan shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ina ga kusan sau uku muka yi bidiyo a kan shi wannan site. So a wannan bidiyon ma mun sake zo muku da shi wannan site ɗin. Idan har baka registration ba da uwa, a cikin wannan bidiyo za ka ga yadda za ka registration da yadda ma za ka samu kuɗi da shi har ka cire abin da ka samu zuwa bankin ka normal confirm. So ba tare da ɓata lokaci ba, ku tsaya ku kalli wannan bidiyo.
So da farko abin da za ka yi a nan shi za ka je a description na wannan bidiyo za ka ga link. Sannan idan kuka duba ga ma a cikin Telegram channel tamu, za a je muku tare da link ɗinta ku yi join. So abin da za ka yi a nan shi ne bayan ka taɓa link ɗin, zai wuce da kai ne a browser inda za ka registration. Ok, so a nan idan za ka registration, za ka yi amfani da email naka ko number wayarka. So idan za ka yi da email ne, za ka sanya email ɗinka a nan, sai ka sanya password a nan ƙasa, ka maimaita password ɗinka, sai ka yi verify na captcha, sai ka taɓa wajen register bayan ka sanya bayananka. Abin da ake buƙata a gare ka kenan wajen yin registration. So bayan ka kammala register, wuri za ka ga ya nuno ma wannan feji kamar haka, ka riga da ka kammala register ka na shi wannan site. So abin da za hanyar da za ka bi ka samu kuɗi da shi wannan site shine za ka taɓa nan wajen scanner ɗin nan. Kana taɓa shi zai nuno ma feji kamar haka, sai ka taɓa wajen linking with phone number ɗin nan, shi za ka taɓa. Kana taɓa shi, so a nan za ka sanya number wayarka wadda kake WhatsApp da ita. Bayan ka saka lambar wayarka, sai ka taɓa wajen get key ɗin nan, za su turo ma da code wanda za ka kwafe shi a nan wajen, ka je a cikin WhatsApp naka ka yi connecting da WhatsApp naka. Abin da ake buƙata a wajen ka kenan, domin hanya ce da ake samun kuɗi da shi wannan site, ɓangaren yin connecting da WhatsApp kenan. Sai hanya ta biyu da ake samun kuɗi da shi shine ɓangaren inviting. Idan har za ka ɗaure ɗinka ka yi share, idan har kana da damar inviting, su duk wanda ka inviting ya yi register, ya yi connecting da WhatsApp nashi, duk bayan 24 hours za ka rinƙa samun kuɗi da shi wannan site, za ka rinƙa samun earning da shi. Hanyoyin da ake samun kuɗi da shi kenan. Sannan idan har ka samu kuɗin da suka kai minimum withdrawal, idan kuka duba account ina da 3,400 da naira 19 da kwabo ɗaya. So minimum withdrawal ɗin shi naira 3,000 ne da 300. Idan ka yi withdrawal, suna ɗaukar charges ɗin 300 su tura ma da naira 3,000 a cikin account ɗinka. Idan har ka samu abin da ya kai minimum withdrawal, sai ka taɓa wajen cash out gashi. Idan ka taɓa wajen cash out, za ka ga ya buɗe ma kamar haka. So kafin ka yi withdrawal, a nan za ka sanya bayananka na banki. Idan kuka duba, na riga da na saka nawa, so amma zan nuna ma yadda za ka sanya bayananka. A nan za ka sanya, za ka zo ka zaɓi banki. Idan kuka duba, za mu yi amfani da Opay gashi nan. A nan za ka sanya number wayarka ta banki. A nan za ka sanya number account ɗinka. So a nan ka sanya sunan da ke jikin account ɗinka. So bayan ka sanya bayananka, sai ka taɓa wajen saving gashi, ka yi saving na bayananka. So bayan ka yi saving, so a nan sai ka zo ka, idan misali 3,000 kake so ka cire, sai ka taɓa su. Idan kuma waɗannan 4,000 ne da 725, sai ka taɓa shi. So mu za mu yi withdrawal ne na naira 3,000 gashi. Za mu taɓa kan naira 3,000 ɗin. So bayan ka taɓa shi, sai ka taɓa wajen withdrawal. Idan kuka duba gashi nan, withdrawal ɗinmu ya yi normal, successfully confirm, withdrawal ɗinmu ya yi. Da za mu yi dawo baya kamar yadda kuke gani gashi, za ku ga cewa sun wannan kuɗin da suke akan balance ɗinmu sun babu su akan balance ɗinmu a halin yanzu, an tura mana da su zuwa account ɗinmu. Idan muka duba ɓangaren withdrawal ɗin nan gashi, za ku ga ok, so gashi nan abin da muka yi withdrawal yanzu nan yana pending. Ok, da za mu jira mintuna ƙalilan, za mu ga cewa sun tura mana da wannan kuɗin a cikin account ɗin. Idan kuka duba screenshot abin da transaction ɗinmu gashi nan, ba yanzu ne karo na farko da muka cire kuɗi a cikin wannan site ba. Ga wasu Mun sake mun cire 3,000 kwanan baya. Yanzu nan ma again gashi nan mun sake yin withdrawal. Idan kuka duba yana pending. So mintuna ƙalilan za mu ga cewa sun tura mana da wannan kuɗi a cikin account ɗin. Sai mu ɗan jira su mu gani. Ok, so sai mu ɗan fita daga ciki, mu sake yin refresh, mu sake leƙawa mu gani. Insha Allah za mu ga cewa sun tura mana da kuɗin nan. Ok, so idan kuka duba gashi yana payment process. So amma kuma da za mu je mu duba a cikin account ɗinmu, za mu ga wayannan kuɗin sun tura mana da su. Sai mu yi wato minimize, mu je a cikin, mu yi amfani ne da OPay, sai mu je a cikin OPay namu mu duba. So ok, so idan kuka duba gashi nan sun turo mana da wayannan kuɗin namu 3,000 a cikin account ɗinmu. Gashi nan confirm. Kana yin withdrawal yakan sauka ba tare da ɓata lokaci ba. Kun ga wannan hanya ce da ake samun kuɗi da ita sosai. Da za mu koma wajen transaction ɗin nan, za ku ga yanzu yana wato payment successfully. Idan kuka duba gashi nan payment successfully, already sun riga da sun tura mana kuɗin mu a cikin account. Confirm, kun gani yana fita wannan site. Saboda haka ɗan uwa, idan baka buɗe shi ba, ka je a description na wannan bidiyo za ka ga link ɗin, kai ƙoƙari ka buɗe, ka yi registration, ka yi connecting da WhatsApp naka domin samun kuɗi da shi wannan site.
So idan bidiyon ya burge ku, ku yi liking, ku yi sharing domin wasu su ma su gani su amfana. So mun gode, mu haɗu a lokaci na gaba.